نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 323 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, babi na shida, babul khul'i. Kuma a yau za mu karasa babin insha Allah daga hadisi na biyu. Wannan darasin yana ɗauke da bayani kashi na biyu akan rabuwa ta kul'u. Wali Abi Dawud, ya ce an samu riwaya da ta zo ta al'imam Abu Dawud, yana babun fil hul'i a Sunan Abi Dawud wa Tirmizi, da kuma al'imam Tirmizi, wa hassanahu. Kuma al'imam Tirmizi ya ce hadisin yana da kyau. Anna mar'ata Sabit ibn Qais, cewa matar Sabit bin Qais al-Ansari, ikhtala'at minhu, ta yi khul'u gare shi. An samu khul'u a tsakanin Sabitu bin Qaisin al-Ansari da matarsa. Faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka iddataha, annabi ya sanya iddarta ba jini uku ba ne, haidatun, haila ɗaya ce. Faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya saka iddataha haidatun. Faja'ala iddataha haidatan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka iddanta ya zama haila ɗaya a maimakon jini uku. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2229. A yanda ya taho a Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fil khul'i, hadisin Abdullahi bin Abbas. An Ibni Abbasin anna mar'ata Sabit bin Qais ikhtala'at min zawjiha. Wannan ita ce riwayar al-Imam Tirmizi. Matar Sabit bin Qais ta yi khul'u gare shi ala ahdin nabiyyi. Abdullahi bin Abbas ya ce a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, akwai wani sahabi ana kiransa Sabitu bin Qaisin, aka samu khul'u a tsakaninsa da matarsa. Fa'amaraha nabiyyu an ta'tadda bi haidatin Wannan ita ce riwayar al-Imam Tirmidhi. Fa amaraha an-nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni an ta'tadda bi haidatin, ta yi idda da haila ɗaya tak, jini ɗaya kawai za ta yi. Amma kaga riwayar da ta zo a Sunan Abi Dawud, faja'ala an-nabiyyu iddataha haidatan, annabi ya sanya iddanta haila ɗaya ce. Duka dai riwayoyi biyu ɗin nan suna tabbatar mana cewa iddar matar da aka rabu da ita ta hanyar hul'u ba jini uku ba ne, jini ɗaya ne. Hadisin yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmidhi, kuma kowace riwaya tana da kyau, kamar yadda Ibn Hajar ya ce wa hassanahu, al-Imam Tirmidhi ya ce isnadin hadisin yana da kyau. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 1185. To kaga an samu kenan, an samu wani abu da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani sahabi aka samu hul'u a tsakanin shi da matarsa. Bayan an yi hul'un, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idda da za ta yi jini ɗaya ne. Mun riga mun sani idda jini uku ne, kamar yadda babi na gaba zai mana bayani insha Allah. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan matar da aka yi hul'unta jini ɗaya za ta yi, matar Sabitu bin Qais. To ba wannan kaɗai ba ce munasaba ɗin, akwai hadisin Ar-Rubayyi'u bintu Mu'awwizin ibn Afra, ita ma tana daga cikin matan Madina. Mu'awwiz, Ar-Rubayyi'u bintu Mu'awwiz ibn Afra, shi babanta Mu'awwiz bin Afra shine ya kashe Abu Jahal. Babanta shi ma sahabin manzon Allah ne, shine wanda ya kashe Abu Jahal, shine Mu'awwiz bin Afra. To yarsa ana kiranta Ar-Rubayyi'u, annaha ikhtala'at ala ahdin nabi, ita ma an samu hul'u a tsakaninta da mijinta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amaraha an-nabiyyu, riwaya ta zo da shakka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni, ko kuma umirat, aka yi mata umarni an ta'tadda bi haiba, ta yi idda da jini ɗaya. Ita ma hadisin ta yana Sahihu Sunan Tirmizi, a hadisi na 1184. Shi wannan darasi abubuwa guda biyar ne muke so mu yi magana a kai game da waɗannan hadisai. Abu na farko, abinda wannan hadisin yake karantar da mu, iddar matar da aka yi hul'unta, iddatul muhtala'a, matar da aka yi hul'unta iddanta jini nawa ne? Wannan ita ce hikimar Ibn Hajar da ya kawo wannan hadisi. Hadisi na farko yana tabbatar da hul'u ya inganta dan ya taɓa aukuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yaya iddar matar da aka yi hul'unta zai kasance? To a nan malaman fiqihu sun kasu kashi biyu. Akwai saɓani da aka samu, idan ka dubi littafin fiqihu za ka gani akwai saɓani ya zo kashi biyu, fahimta kashi biyu. Fahimta ta farko, annal muqtala'a ta'taddu bi salasati quru ka iddatil mutallaqa. Babu bambanci a tsakanin matar da aka yi hul'unta da matar da aka sake ta. Wannan fahimta na farko kenan. Idan an saki mace za ta yi jini uku, ita ma matar da aka yi hul'unta za ta yi jini uku, babu bambanci a tsakani. Wannan ita ce fahimta ta farko. Kuma za ka gani a littafai daban-daban kamar littafin Almuhalla, Ibn Hazmi ya yi bayani a kai da hujjoji a cikin littafin Almuhalla a mujallar na 10 shafin 257. Hakanan Kitabul Istizkar na Ibn Abdulbarri, musamman in ka dubi Almawsu'atul Fiqhiyya Alkuwaitiyya, nan an yi bayani mai faɗi wanda yake nuna dalilai da yasa aka samu malaman da suke ganin babu bambanci a tsakanin matar da aka yi hul'unta da matar da aka yi sakinta. Yana mujallar na 19 shafi na 252. To za ka yi mamaki, domin ga hadisi mun ji Ba hadisi ɗaya ba, an samu hadisai kamar kashi biyu. Na farko shine hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya taho a Bulugul Maram, matar Sabitu bin Qaisin, an samu khulu'u a tsakaninta da mijinta. Faja'ala an-nabiyyu iddataha haida, manzon Allah ya saka iddarta ya kasance haila ɗaya ne. Ga hadisi mun karanta, kuma ga hadisin Ar-Rubayyu bintu Mu'awwiz, ita ma an sake ta a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya umarni ko aka mata umarni ta yi idda da jini ɗaya. To tunda an samu hadisai, ya kuma za a samu saɓani? To abin da yasa ake samun saɓani, saboda malaman ba su yadda wannan labarin ya inganta ba. Kaga wanda bai yadda cewa wannan hadisin, wannan labarin, labarin matar Sabitu bin Qais da labarin Ar-Rubayyu duk ba su inganta ba. Idan mutum ya yadda cewa ba su inganta ba, to kaga ba zai aiki da su ba. Wannan dalilin yasa fahimta ta zo kashi biyu. Fahimta ta zo kashi biyu. In ka dubi littafan mazhaba ta al-Imam Malik, zaka gani ba bambanci a tsakanin iddar matan da aka yi khulu'unta da matar da aka sake ta, duka jini uku ne. Kuma masana hadisin ne suka kasu kashi biyu. Kamar misali, Ibnu Abdulbarri malamin hadisi ne, masanin hadisi ne na gaske, yana cikin masana hadisi na zamanin farko. A littafinsa Al-Istizkar a mujallar na 17 shafin 192 ya ce: laisat hadhihi al-asaru bil qawiyya, laisat hadhihi al-atharu bil qawiyya. In ji Ibnu Abdul Barri, ya ce duk waɗannan labaran ba su da ƙarfi. Haka nan al-Imam al-Qurtubi mai littafin tafsiri a suratul Baqara, ayar da take magana akan khulu, ya ce al-hadisu muqtaribun min jihatil isnadi wal matni. Hadisin da ya zo da magana cewa idan an saki mace za ta yi idda da jini ɗaya, hadisi ne wanda bai tabbata ba. Akwai matsala ga hadisin ta sashin isnadinsa, haka nan ta sashin mataninsa. Amma malaman hadisi mafi yawa suna tabbatar da wannan hadisi ya inganta. Babu shakka an samu wasu mata a zamanin Annabi Muhammad mazansu sun yi khul'u gare su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni su yi idda jini ɗaya kawai. Wannan ya tabbata. Akwai bayani na Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin At-Ta'liqatu Ar-Radiyya da ya yi ma littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, ya yi masa ta'aliki, mujallar na biyu shafin 279, ya yi magana game da malaman da suke ganin waɗannan labarai ba su inganta ba. Yana cewa qaulul Qurtubi madfu'un li'annahu ghairu qa'imin ala al-qawa'id al-hadisiyya. Bayanin al-Imam al-Qurtubi da ya a littafin tafsirin sa akan cewa hadisan nan ba su tabbata ba, magana ce da bata dace da ka'idojin ilimin hadisi ba. To amma la shakka fahimtar mafi yawan malaman sunna, fahimtar mafi yawan malaman sunna ita ce ba bambanci a tsakanin iddar matan da aka yi hul'unta da matar da aka sake ta. Wato kenan mafi yawan malaman sunna suna watsi da wannan hadisin da muka karanta, suna watsi da shi. In ka dubi littafin Al-Mughni, mujalla na 11 shafin 195, Ibn Qudama ya ce aksaru ahlil ilmi yaqulun in iddatul mukhtali'a iddatul mutallaqa, iddatul mukhtali'a iddatul mutallaqa. Matar da aka yi hul'unta da matar da aka sake ta duk ɗaya ne, idda su iri guda ce, babu bambanci. Sai ya ƙirga malaman da suke da wannan fahimta daga cikin tabi'ai, minhum Sa'id ibn al-Musayyib, Salim bin Abdullah bin Umar, Urwatu bin Zubair, Suleiman bin Yasar, Umar bin Abdul Aziz, Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri, Ash-Sha'bi, al-Imam an-Nakhai, al-Imam az-Zuhri. Yace Qatada, al-Imam Qatada bin Di'ama, akwai Khilas bin Amrin, akwai Abu Iyadin, akwai al-Imam Malik, Akwai al-Imam Laythu, akwai al-Imam Al-Auza'i, al-Imam Shafi'i. Duk waɗannan da muka ƙirga daga tabi'ai zuwa tabi'u tabi'ina, fahimta su ita ce ba bambanci a tsakanin iddar matan da aka sake ta da matan da aka rabu da ita ta hanyar khul'u, dukkansu za su yi jini uku ne. Kaga kenan manyan masana a tarihi suna da wannan fahimta. Domin haka yasa kaga a littattafan fikihu na mazhaba ta Imam Malik babu ma wani babu ja in ja akan cewa matar da aka yi hul'unta, aka rabu da ita ta hanyar hul'u, za ta yi jini uku ne. To shine sai Ibnu Qudama da yake yana da adalci, yana daga cikin littafai na fiqhul muqaran wanda suna da bayanai masu inganci. Idan ya kawo wannan fahimta, sai ya kawo wancan fahimta, sai ya ce to wannan fahimtar kenan. Amma ruwiya an Usman ibn Affan wa Ibn Umar wa ibn Abbas wa Aban bin Usman wa Ishaq bin Rahawayh wa Ibn al-Munzir, da Sayyiduna Usman da Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas da yaron Sayyiduna Usman shine Aban bin Usman, ga Ishaq bin Rahawayh, ga Ibn al-Munzir, an ruwaito su kuma suna cewa inna iddatal muhtali'a haibatun. Idan aka saki mace ta hanyar khul'u, idan an rabu da ita ta hanyar khul'u, iddanta jini ɗaya ne. Don haka kaga kenan su sun yi aiki da wannan hadisin da muka karanta. Sayyidina Usman, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Aban bin Usman, su suna ganin wannan labari ya tabbata. Saboda haka tunda ya tabbata, dole ne a yi aiki da shi. Domin idan aka ce ja'alan nabiyyu iddataha haida, in ka yadda labarin ya tabbata, ta yi ba yadda za a yi ka saba ma maganar umarnin manzon Allah. Domin haka abin da ya sa waɗancan ba su yadda da abin ba, saboda suna ganin labarin bai inganta ba. Bayani kenan ya zo kashi biyu. Kashi na farko, wanda shine akasarin malaman suna ganin labarin nan bai inganta ba. Tunda bai inganta ba fa, iddar matan da aka rabu da ita ta hanyar khulu'u jini uku ne. To amma kashi na biyu fa, kuma ciki akwai sahabban Annabi Muhammad, Sayyidina Usman, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Aban bin Usman, wannan da yake tabi'i ne. Waɗannan suna ganin in mace an rabu da ita ta hanyar hul'u, iddanta jini ɗaya ne. Me dalili? Saboda wannan hadisi da muka karanta. Wannan shine alƙaulu sani. To tsakanin biyun nan wanne ne ya inganta? Fahimta ta biyun nan huwa sahihul mukhtar, ita ce fahimta mafi inganci. Domin akwai malamai da ake kiransu al-muhaqqiqun. Al-muhaqqiqun su ne malaman da ire-iren wannan saɓani idan ya auku sukan tattara hujjar kowane sashi su duba da adalci, babu son zuciya. Idan sun dubi hujjojin nan sai su tabbatar daga abin da ya fi inganci. Waɗanda su ne al-muhaqqiquna, waɗanda a tarihi akwai Ibnu Taymiyya, akwai almajirinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawziya, akwai su Ibnu Hajar, akwai su al-Imam Nawawi. Waɗannan ba sa karkatawa ga ra'ayin mazhaba, ba sa karkatawa ga ra'ayin mazhaba, suna la'akari da hujja, abin da ya inganta daga manzon Allah, abin da ya fi inganci za su tabbatar da shi. Don haka in ka dubi wannan sashi za ka ga al'imamu Ahmad bin Hanbal shi kuma a nan yake. Al'imamu Ahmad dama yana daga cikin malamai waɗanda mazhabarsu ta ginu ne akan hadisi. Idan hadisi ya inganta, to al'imamu Ahmad bin Hanbal zai ɗauke shi. Al'imamu Ahmad bin Hanbal malamin hadisi ne, saboda haka wannan ita ce mazhabarsa. Idan an rabu da mace ta hanyar hul'u, jini ɗaya ne za ta yi, wannan shine iddanta. Wannan shine tarjihin al-Imam Ibn al-Munzir, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya bayani a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar da 22 shafi na 328. Ibn Taymiyyah ya ce wa fi haibatin wahida dalilun ala annaha laysat bi mutallaqa. Idan aka ce annabi ya yi umarni ga matan da aka rabu da ita ta hanyar khulu'u Manzon Allah ya ce za ta yi jini ɗaya. Wannan ya nuna cewar ba sakanta aka yi ba, ba sakanta aka yi ba. Don haka misali a nan, idan mutum yana da mata, mutum yana da matarsa, ya rabu da ita na farko, aka dawo ya sake rabuwa da ita kashi na biyu, karo na uku sai matan ta yi hul'u. Da aka samu hul'u a tsakaninta da mijinta, aure ya ƙare. To wannan hul'un ba saki ba ne, saboda haka har yanzu yana da damar ya sake auren matar shi. Inda a ce saki ne, ba shi da ikon ya sake aurenta sai ta yi wani aure. Shi ne abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, yana cewa tun da har Annabi ya ce mata ke jini ɗaya, kaga kenan ba saki ba ne. Domin idan an saki mace ba jini ɗaya za ta yi ba. Idan an saki mace jini uku za ta yi, shine iddanta, inda tana cikin mata waɗanda suke yin haila. Wa kadhalika fi iddatiha fi baitiha. Sannan kuma in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta ta riwayoyi da aka samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan mata da aka yi hul'unta a gidansu ta yi idda, ba a gidan mijin ba. Tunda kaga ba a gidan mijin ba ne, ya nuna cewa ba saki ba ne. Wannan shi ake kira alfashu, Allah la ta aure. Walau kanat mutallaqa, da a ce sakanta aka yi, lakana laha sukna wa nafaqa, kenan da ya zama dole za a bata wurin zama, za a ciyar da ita. Inda sakanta aka yi, tunda saki na ɗaya, saki na biyu, kaga dole mace kai za ka bata wurin zama har ta gama idda, kuma dole ka ciyar da ita. Shine sai ya ce wa mimman qala ta'taddu bi haida, daga cikin waɗanda suke da fahimtar cewa idan an rabu da mace ta hanyar khul'u haila ɗaya ne iddanta, akwai Sayyidina Usman bin Affan, akwai Abdullahi bin Umar, kuma sahabban manzon Allah ne. Shine sai ya ce wa qad zakara Ibn al-Munzir an Ahmad bin Hanbalin, an samu bayanin al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana ba'afa kullama yurwa an sahaba. Al-Imam Ahmad ya ce duk wani hadisi da kaji an samu wai daga sahabban manzon Allah akan cewar sun yadda idan an rabu da mata ta hanyar hul'u za ta yi jini uku, ya ce duk wani labari in dai daga sahabin manzon Allah ne, al-Imam Ahmad ya ce labarin bai inganta ba. Sahabban manzon Allah ba su da wannan fahimta, mukhalifan li qawli Ibn Abbas, domin wannan ita ce fahimtar da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko Ibn Qudama da ya ƙirga waɗanda suke da wancan fahimta bai sanya sahabbai ba, ya ce daga tabi'ai ne, Sa'id ibn al-Musayyib, Abdullahi, Salim bin Abdullah, Urwatu bin Zubair, Suleiman bin Yasar, duk waɗannan ba sahabban manzon Allah ba ne. Umar bin Abdul Aziz, Al-Hasan al-Basri, al-Imam Sha'bi, al-Imam an-Nakhai, al-Imam Qatada bin Di'ama, duk waɗannan tabi'ai ne. Amma in dai aka ce sahabi ne, to babu wani sahabi da yake da fahimtar cewa matar da aka rabu da ita ta hanyar hul'u za ta yi jini uku, jini ɗaya ne. Babu wani wanda ke da wata fahimta da ta saba ma wannan, in ji Ibn Taymiyya. Kuma ya faɗi hujja, ya ce Ibn Munzir shi ya ruwaito wannan bayani daga Imam Ahmad bin Hanbal, inda ana maganar iddar matar da aka rabu da ita ta hanyar hul'u ne, to ba dai a samu fahimta daga sahabban manzon Allah akan cewa za ta yi jini uku ba, ba haila uku za ta yi ba, haila ɗaya ne. Shi ne ya ce an ruwaito daga Sayyidina Usman bin Affan, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, waɗannan sahabban manzon Allah ne. Tabbas an ruwaito wannan ita ce fahimtar su, cewa idan an rabu da mata ta hanyar hul'u jini ɗaya za ta yi. Sannan Ishaq bin Rahawai, akwai Muhammad bin Ibrahim ibn Munzir, anna iddatal muhtali'a haidatun. Shine sai ce wa rawa Ibn al-Qasim. Sannan Ibn al-Qasim jikan Sayyidina Abubakar as-Siddiq, domin Ibn al-Qasim shine dan Muhammad, Muhammad bin Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito daga al-Imam Ahmad kama rawa Ibn Abbas, Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin da muka karanta ɗin nan, anna imra'ata Sabit bin Qais ikhtala'at minhu. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai sahabi da ake ce masa Sabit bin Qais, matarsa ta rabu da shi ta hanyar khulu'u. Faja'ala an-nabiyyu iddataha haidatan, sai manzon Allah ya sanya iddarta ya zamanto jini ɗaya ne, haila guda. Hadisin yana Sunanu Nasa'i. Sannan ga hadisi na biyu, Ar-Rubayyi'u bintu Mu'awwizin misla zalika, ita ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya auku. Kaga an samu mata kashi biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun rabu da mazajensu ta hanyar khul'u, kuma iddar da suka yi jini ɗaya ne. Hadisin yana Sunanu Nasa'i da kuma Sunan Ibn Majah. To akwai shi kansa Ibn al-Munzir yana da littafi, in ka dubi littafin zaka ga bayanin da Ibn Taymiya yake game da shi, shine Al-Ishraf ala Mazahibi Ahli ilmi, mujallad guda huɗu. In ka dubi littafin zaka ga bayanin da Ibn Taymiya yake game da shi, yana mujallad na 5 shafi na 360. Haka na littafin Fiqh Sunna, mujallar na 2 shafin 307, da kuma littafin Zadul Ma'ad, mujallar na 5 shafin 179. Idan an rabu da mace ta hanyar khulu, jini ɗaya ne za ta yi, wannan shine iddanta. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah, babu shakka ya tabbata. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda ya magana a littafin Zadul Ma'ad a mujallar na 5 shafin 179, hakan nan ya yi bayani a littafin I'lamul Muwaqqi'in a mujallar na 3 shafi na 298. A littafin Ilamul Muwaqqi'in, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa hadha al-qawlu huwa ar-rajih. Wace fahimta ce mafi rinjaye ta wajen hujja a tsakanin fahimta kashi biyu ɗin nan? Fahimta ta farko, malamai da suke ganin ba bambanci a tsakanin iddar matan da aka rabu da ita ta hanyar khul'u da matar da aka sake ta, ba bambanci. Da kuma fahimta ta biyu, iddar matan da aka rabu da ita ta hanyar khul'u jini ɗaya ne. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wannan fahimta ta biyu cewa za ta yi jini ɗaya ta gama idda, huwa rajihu fil athari wan nazari. Yace ta wajen hujjar hadisi, ta wajen hujja, domin aqidar Ahlus sunna an gina ta ne akan yarda da kuma aiki da maganar manzon Allah. Sai ce to in ka dubi hujja ta al'athar, hujja ta gefen hadisi, ya ce wannan ya tabbata. Sai ce wan nazar, haka nan kuma hujja ta wajen nazari, ka yi ma nazari kurum hujjar wancan sashi da hujjar wannan sashi, kai kasan cewa waɗanda suke aiki da wannan hadisi hujjansu tafi ƙarfi. Sai ya fara bayani game da hujja ta gefen al'asar. Amma rujhanuhu asaran fa inna nabiyya lam ya'mur al-muqtali'a qattu an ta'tadda bi salasi hiyadin. Yace idan ka ce idan an rabu da mace ta hanyar khul'u za ta yi jini uku, sai ce sai a tambaye ka, annabi ne wannan hukunci? Sai ce babu hadisi sam sam wanda aka samu Annabi Muhammad ya yi umarni ga matan da aka rabu da ita ta hanyar khul'u akan cewa ta yi jini uku, babu wannan hadisi, ko da mai rauni ne babu shi. Babu hadisi daga manzon Allah wanda ya nuna cewar mace an rabu da ita ta hanyar hul'u za ta yi jini uku, babu wannan hadisin. Bal qadrawa Ahlus sunan, abin da ma ashabu sunan suka ruwaito shine hadisin Ar-Rubayyi bintu Mu'awwiz anna Sabit ibn Qais daraba imra'atan. Ya kawo labarai kashi biyu nan muka karanta, ga hadisin Abdullah bin Abbas, ga hadisin Ar-Rubayyi bintu Mu'awwiz. Sabitu bin Qais ya daki matarsa, fa kasara yadaha, sai ya karya hannunta. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matarsa ɗin nan ita ce Jamila bintu Abdullah bin Ubay. Jamila bintu Abdullah bin Ubay.
Babanta shine Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, amma kuma 'ya'yansa sahabbai ne masu imani. To shi wannan sahabi Sabitu bin Qaisin ya daki matarsa, ita ce Jamila bintu Abdullah bin Ubay, ya karya hannunta. Sai ga ɗan uwanta shine Abdullah bin Abdullah bin Ubay ya taho ga annabi, ya shtaki ila Rasulillah, ya zo ya samu manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, mijin kanwata ya mata lahani, ya karya mata hannu. Fa arsala Rasulullah ila Sabitin, sai manzon Allah ya aika ma Sabitu. Faƙala, da Sabitu ya zo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci a tsakaninsu. Wannan riwaya guda kenan. Sai manzon Allah ya ce ma Sabitu bin Qaisin, khudh alladhi laha alayka wa khalli sabilaha, ka karɓi sadakin da kai ka bata, sai ka fita hanyarta. Kala, sai wannan sahabi ya ce, na'am, na yadda ya Rasulallah. Fa amarha Rasulullah, sai manzon Allah ya mata umarni an tatarabbasa haidatan wahidatan, ta jira ganin haila ɗaya, shikenan. Wa talhaqa bi ahliha, kuma manzon Allah ya mata umarni ta koma gida ta yi idda, ba za ta yi gida a gidan idda a gidan mijin nata ba. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim kenan a littafin Ilamul Muwaqqi'in. Wa zakara Abu Dawud wa Nasa'i min hadisi Ibn Abbas, a riwayar al-Imam Abu Dawud da kuma al-Imam An-Nasa'i, anna imra'ata Sabit bin Qais ikhtala'at min zawjiha. Wannan ita ce riwayar da muka karanta a nan, riwayar al-Imam Abu Dawud. Wannan riwayar tana Sunanun Nasa'i. Matar Sabit bin Qais da ta yi khul'u, fa amaraha an-nabiyyu aw umirat an ta'tadda bi haida, sai annabi ya mata umarni ta yi idda jini ɗaya. Wa qala Tirmidhi, kuma al-Imam Tirmidhi ya ce as-sahihu annaha umirat an ta'tadda bi haida. Abin da ya inganta shine an mata umarni wato ta yi idda da jini ɗaya. To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya kawo labarin waɗannan mata waɗanda ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rabu da mazajensu ta hanyar khul'u. Ibn al-Qayyim sai ya ce wa hadhihi al-ahadisu laha turuqun yusaddiqu ba'daha ba'dan. Waɗannan hadisai sun samu riwayoyi waɗanda suke gaskanta sashi, wato sassa na gaskanta sassa. Wa u'illa al-hadisu bi illatayn, ahaduhuma irsaluhu wa thaniya anna sahih fihi umirat. Yace waɗanda suke ganin hadisin nan yana da illa, don haka ba su yi aiki da shi ba. Da aka tambaye su sai suka ce illar hadisin ta zo kashi biyu. Na farko, hadisin ya taho mursal, wanda riwaya mursala ita ce mafi inganci. To riwaya mursala ɗin ai ba hujja ba ce. Na biyu, anna sahiha fihi umirat bi hazfil fa'ili. Wanda ya inganta a cikin riwayoyin hadisin shine an mata umarni, kaga ba a ce annabi ya mata umarni ba. To shine sai Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan illoli guda biyu, wal illatani gairu mu'assirataini, waɗannan illoli guda biyu da ake faɗa game da hadisin ba su da wani tasiri. Idan ya tabbata hadisin ya inganta amma mursal, ko ya tabbata hadisin ya inganta amma kuma ya taho da umirat, ba amara nabiyyu ba, umirat, sai ce kowannensu yana nuna cewar abin ya auku a zamanin manzon Allah. Fa innahu qad ruwiya min wujuhin muttasila wala ta'aruba baina umirat wa amaraha Rasulullah. Da idan aka ce ga wata mace an rabu da ita ta hanyar hul'u a zamanin manzon Allah, sai aka mata umarni ta yi idda da jini ɗaya. To wannan ya nuna ya tabbatar da cewa lallai hakan ya auku a zamanin manzon Allah, illa dai abin da ba a samu ba annabi ne mata umarni ko kuma wani. Shine ya ce a nan in aka ce umirat, kaga an ruwaito bi lafzin muhtamal, hadisin yana ɗaukan yiwuwar annabi ne ya mata umarni, yana ɗaukan yiwuwar wani ne ya mata umarni.
Sai ya ce wa lafzin sarihin yufassiru muhtamala. Amma ai an samu riwaya kuma da ta zo da bayani karara akan cewa manzon Allah shi yayi umarni ita wannan mata ta yi idda da jini ɗaya. Saboda haka sai ka ɗauki wancan riwaya ka fassara riwaya muhtamala, riwayar da ta zo da lafazi muhtamal. Ka ɗauki riwayar da ya zo da lafzun sarihun ka fassara riwayar da ta zo da lafzun muhtamal. Idan aka ce an saki wata mace a zamanin manzon Allah, sai aka mata umarni ta yi idda da jini ɗaya, aka mata umarni, to gefe ɗaya sai aka samu hadisi annabi ya mata umarni, shine sai ya ce ka ɗauki wancan riwaya ka fassara wannan riwaya. A zamanin manzon Allah wa yake da ikon ya ba da umarni in ba manzon Allah ba? Saboda haka ko da an ce an mata umarni amma ba a ce manzon Allah ba, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce duk ma'ana ɗaya ce, babu bambanci. Shine sai ya ce qala Abu Ja'far an-Nahhas fi kitab an-Nasikh wal Mansukh. Al-Imam an-Nahhas a littafinsa an-Nasikh wal Mansukh, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan malami da daddan malami ya ce huwa ijma'un min as-sahaba, duk sahabban Annabi Muhammad sun tabbata ne akan cewa idan an rabu da mace ta hanyar hul'u jini ɗaya za ta yi. Ijma'un min as-sahaba. Don haka babu wani sahabi na manzon Allah wanda yake da fahimtar cewa mace za ta yi idda jini uku idan an rabu da ita ta hanyar hul'u, babu wannan sahabi. Wannan ta gefen al'asar kenan. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa amma iqtida'un nazari lahu, in kai nazari game da waɗannan mushkiloli kashi biyu, ya ce fa innal muhtali'a lam tabqa li zawjiha alaiha idda. Ya ce ka lura da kyau, idan aka ce mace ta rabu da mijinta ta hanyar hul'u, wa qad malakat nafsaha, ta ɗauki kuɗi ta bayar, miji ya karɓa, kaga kenan sarat a haƙƙa bi bub'iha, ita ce mafi cancantar wato hakkin kanta, bi ma'ana hakkinta baya kan mijinta, tunda har ta ɗauki kuɗi ta ba mijin. Falaha an ta tazawwaja ba'da bara'ati rahimaha, don haka tana da damar ta yi aure bayan ta yi istibra'i, domin wannan jinin jini ne na istibra'i. Fasaratul iddatu fi haqqiha bi mujarradi bara'ati rahim. Saboda haka in mace ta ɗauki kuɗi ta ba wa miji, kai ka sani babu sauran hakki da yake kan wannan miji game da ita wannan mata. To idan aka ce za ta yi jini uku, ba ma'ana, babu wata ma'ana. Abin da yasa aka ce mace ta yi jini uku, saboda mijin yana da hakki a kanta, zai iya mayar da ita. Shi yasa shari'a ta tsara idan aka samu saki a tsakanin miji da mata, ta yi jini uku kafin ta yi aure. Kafin ta yi gama jini uku ɗin nan, in ma rai ne ya ɓaci, hankali ya kwanta, tana yiwuwa sai su nemi komawa su zauna tare. To amma ita mace da aka yi kul'ufa, babu magana cewa su sake komawa, ba kome a kanta. Saboda haka ba ma'anar ta yi jini uku. Shi ne yasa ya ce ko ta nazari ka yi tunani, kai ka sani mace a rabu da ita ta hanyar hul'u a ce ta yi jini uku ba shi da ma'ana. Saboda me hikimar da ta sa aka ce mace ta yi jini uku? Saboda fatan a samu daidaituwa a tsakaninta na mijinta kafin ta gama. Amma idan ana son a sani ne tana da ciki ko ba ta da ciki, jini ɗaya ya isar. Da zaran mace ta yi jini bayan an sake ta, wannan ya nuna ba ta da ciki, domin mace mai ciki ba ta jini. Don haka in ta yi jini shikenan magana ya ƙare. Wannan shi yasa ake kiran jinin da sunan al-istibra'u. Me ya hikimar wannan jini? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce hikimar wannan jinin shine bara'atul rahim. Ana so a sani mahaifar ta barranta, babu ciki, babu jinjiri a cikinta. To idan har ta yi jini guda an gama. Saboda haka ashe jini ɗaya ne ya fi dacewa da ita, ba jini uku ba. Tunda har ta ɗauki kuɗi ta ba mijinta, ka ga magana aure ya ƙare, babu kome. Kuma duk malaman suna sun yarda babu kome.
Shine ce wa mimma yubayyinu hikmata shari'a fi dhalika anna shari'a qassama an-nisaa ila salasati aqsam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Allah ya kasa mata kashi uku. Mata kashi uku ne in ka dubi shari'ar musulunci gaba ɗayanta. Mata kashi uku ne. Na ɗaya, al-mufaraka qabla ad-dukhuli. Idan an rabu da mace, an kulla aure, sai auren ya mutu kafin a tara da ita wannan mata. To ita wannan matar da aka kulla aure, mijin wato bai tara da ita ba kuma bai keɓe da ita ba, fala iddata alaiha wala raja'ata li zawjiha fiha. Babu idda, mijin kuma ba zai yi kome ba. Da aka kulla aure bai taba keɓewa da wannan matar ba, sai mijin ya ce na sake ki. Da ya ce na sake ki da safe, da yamma tana iya aure. Ba kome, babu idda. Babu kome, babu idda. Saboda haka sai ta yi aurenta kawai. Kaga kashi guda kenan. Iji Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce na biyu, kashi na biyu na mata, al-mufaraqatu ba'da ad-dukhuli. Mace ce aka kulla aure, bayan an tara da ita sai auren ya mutu. Wannan matar tun da auren ya mutu ta hanyar saki, mijin ya sake ta, idza kana li zawjiha alaiha raj'a, idan sakin na ɗaya ne ko na biyu, saki na ɗaya ko na biyu, fa ja'ala iddataha salasata quru, jini uku za ta yi. Walam yadhkur subhanahu al-idda bi salasati qur'in illa fi hadha al-qism. Inda duka ji an ce mace za ta yi jini uku, to ita wannan matar mace ce da aka yi aure da ita, an tara da ita kafin aka sake ta. In dai an tara da mace aka sake ta, wannan mata iddanta jini uku ne. To wannan shine ya taho a cikin Alkur'ani a Suratul Baqara aya ta 228, inda Allah madaukake ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Me Allah ya ce a gaba? Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce matan da aka sake su, shine almutallaqatu, matan da aka sake su, yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, za su jira su yi idda sai an samu jini kashi uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, haramun ne su ɓoye idan suna da juna, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. To sai Allah madaukake ya ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu, a haqqu bi raddihinna, su ne mafi cancantar su mayar da auren, fi dalika in aradu islaha, idan dai suna nufin gyara. Saboda haka mutum ya saki matarsa saki na farko, ya saki matarsa saki na biyu, bata gama idda ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mijin yana da ikon ya mayar da matarsa, ba wanda ya isa ya hana shi. Wannan inda ake samun kuskure kenan. Za ga mutum ya rabu da matansa saki na farko ko saki na biyu, sai ya ce ya mayar da ita, sai ta ce ni ban yadda ba. Ai Allah bai ce sai kin yadda ba. Ba a neman yardanta, ba a neman yardan iyayenta ko waliyinta. Matukar mace ba ta gama idda ba, miji ya ce ya mayar da ita, magana ta kare. Duk wanda ya ce bai yadda ba, to bai yadda da hukuncin Allah ba. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu su ne mafi cancantar su mai da su. Kaga suna da dama su ce na mai da aure. Kuma kuskuren da ake samu shine zaka ga mutum ya saki matarsa saki na farko, saki na biyu, ya ce ya mai da auren, iyayensu ce ya mu bamu yadda ba. Saboda haka sai ta zauna, bayan wata 3 sai a kulla mata wani aure. An yi aure akan aure, saboda ya riga ya ce ya mai da matarsa, aure ya gyaru. Aure ya gyaru a shari'ar manzon Allah.
Saboda haka shi uban sai ya kulla mata aure, wannan aure na biyun banza ne, aure ne shi ne ake nufi da auren shubuha. Shi mijin da ya aure na biyun yana zama da ita ne akan shubuha. A ka'idar musulunci ba a cewa 'ya'yan da suka haifa ba nashi ba ne, nashi ne, kuma za su gaje shi, zai gaje su, amma dai auren yana nan bai inganta ba, auren bai inganta ba. Saboda haka inda za ta koma, inda za su ji wa'azi su gane cewar kuskure ne, to ita wannan matar ba jini uku za ta yi ba, jini ɗaya za ta yi ta koma gidansu, kuma ba sai an sake ɗaura aure ba. Ko shekara 10 suka yi, jini ɗaya za ta yi. In ta yi jini ɗaya ta koma gidan mijinta a ci gaba da zama, don wannan aure na biyun babu shi. Saboda haka ba za ta sake kulla aure da mijinta na baya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗi wannan, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Shine ya ce wa kadhalika fi surati talaq. Haka in ka dubi surati talaq, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa lamma dhakara al-i'tidad bil ashhur thalatha, a lokacin da Allah ya magana akan matan da za su yi idda ba ta lissafin jini ba, za su yi idda ta la'akari da wata, watanni uku. Su waɗanne mata ne? Fi haƙƙi man idza balagat ajalaha khuyyira zawjuha baina imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Matar da ta tsufa wanda ba ta ganin jini, da kuma yarinya karama da aka sake ta, yarinya da bata fara haila ba, kaga waɗannan za su yi lissafi ne da watanni, za ta yi lissafi da wata 3 kafin nan ta gama idda. To nan ai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan matan da an aure su, an yi jima'i da su, aka rabu da su, to babu shakka za su yi lissafi da jini uku ko watanni uku a madadin jini uku. Wannan shine hukuncin da ya tabbata akan arraji'iyya qat'an. Duk matar da ya zamanto an sake ta jini na saki na farko ko saki na biyu, kaga ya gwada cewar ita wannan mata za ta yi idda a gidan mijinta, wanda shine Allah ya tabbatar a suratul talaq. Kuma iddan zai kasance da ko dai jini uku ko watanni uku. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai ya ce falam yadhkur al-aqra'a aw badalaha fi haqqil ba'inin albatta. Allah bai kawo magana jini uku ko wata uku akan matar da aka rabu da ita, rabuwa da ake kiransa alba'in. Rabuwa da ake kiransa alba'in shine rabuwan da mijin ba shi da ikon ya mai da matan, mijin ba shi da ikon ya mayar da ita wannan mata. Wannan saki shi ake ce ma rabuwa alba'in. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ba a taba samu ba. Waɗannan mata kashi biyu kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mata kashi uku ne. Kashi na farko su ne matan da aka rabu da su kafin ma a tara da su, waɗannan babu idda babu kome. Kashi na biyu su ne matan da aka rabu da su bayan an tara da su, waɗannan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta idda a kansu. Matar da aka rabu da ita bayan an tara da ita, ita ce wacce za ta yi jini uku ko watanni uku kafin ta gama idda, kuma ita ce wadda za ta yi idda a gidan mijinta. To sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce kashi na uku na mata, dama mata kashi uku ne inda ta sashin idda ne, kaga mun samu kashi biyu. Kashi na uku, man banat an zawjiha, ita ce matar da aka rabu da ita ta hanyar rabuwar da ba halin a koma, rabuwar da babu hali a koma. Wan qata'a haqquhu anha, hakkinsa ya kare a kanta, mijin ba shi da wani hakki a kanta. Sai ba da misali da matar da ta yi hijira, matar da ta yi hijira ta dawo ƙasar musulmai, babu shakka hijira yana haramta ta ga wancan miji, saboda ka jini ɗaya za ta yi.
Haka matar da aka kama ta a yaƙi, fursunan yaƙi, idan aka kama fursunan yaƙi, ita wannan mata aurenta da wancan mijin nata ya ƙare, saboda haka jini ɗaya za ta yi. In ta yi jini ɗaya shikenan, in ma aure ne sai a kulla da wani. Sai ya ce kuma na uku, matan da aka rubuta ita ta hanyar hul'u, faja'ala iddataha haida lil istibra, ita ma manzon Allah sai ya sanya iddarta jini ɗaya ne. Duk waɗannan matan iddarsu jini ɗaya ne, wannan jini shi ake kiransa al istibra. Lam yaj'alha salasan, manzon Allah bai taɓa sa iddar waɗannan mata ya kasance jini uku ba. Me dalili? Saboda la raj'ata fi, la raj'ata lizawji, shi mijin ba shi da ikon ya ce ya mayar da wannan matan. Shine sai cewa hadha fi gayati zuhuri wal munasaba. Saboda haka in kai nazari kai ka sani matar da aka rabu da ita ta hanyar hul'u ta fi kama da waɗannan matan, matar da ta hijira da matar da aka kama ta a yaƙi ta fi kama da su akan waɗancan mata. Mata ta farko, idda ta farko wanda muka yi kashi na farko, ita ce matar da an rabu da ita kafin ma a tara da ita, kaga ita babu ma iddan gaba ɗaya kanta. To na biyu fa, matar da an rabu da ita bayan an tara da ita amma ta hanyar saki, ita wannan ba ta hanyar saki ba ne, saboda haka kaga iddanta ya bambanta da wancan. Shine sai ya ba da misali ya ce haka nan mace da ta yi zina ba za ta yi aure ba sai ta yi istibra'i, ba idda ba, istibra'i jini ɗaya ne. Sai ce haka nan wal mawtu'atu bi shubha, matar da aka yi ta tara da ita, aka tara da ita akan shubha. Ina misalin da muka bayar, mutumin da zai kulla aure akan auren wani, wanda ya kulla aure akan auren wani, da sai aka gane wannan auren naka fa ka auri matar aure ne. To da ya gane sai suka rabu, ita wannan matar jini ɗaya za ta yi ta koma ga mijinta, iji Ibn Qayyim Jauziya. So duk waɗannan matan jini ɗaya ne. Me ake nufi da wannan jinin? Saboda a tabbata ba ta da ciki. Me yasa bai kai jini uku ba? Saboda mijin ba shi da ikon ya mai da ita. Tunda ba shi da ikon ya mayar da ita, kaga kenan ma'anar ta jira sai ta yi jini uku, wannan ba shi da ma, wato babu ma'ana a ciki, babu hikima. Famujibu dalil annaha tustabra'u bi haidatin faqat. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce don haka in ka dubi ta sashin hujja, kai ka sani aiki da wannan hadisi da muka karanta shine mafi inganci. In ka dubi ta sashin nazari, ta sashin tunani, kai ka sani wannan ya fi dacewa da hankali, ya fi dacewa da hankali. Idan aka rabu da mace ta hanyar hul'u ba za ta yi jini uku ba, jini ɗaya ne. Shine sai Ibnu Taymiyya, wanda shi ma ya faɗi haka. Duk waɗannan dalilai ne waɗanda malamai suke magana a kai, la'akari da hujjojin kowane sashi. Ibn Taymiyya yana cewa idan ma ka samu labarin cewa, don akwai hadisi da zaka gani an ce Sayyiduna Umar da Sayyiduna Ali sun yi hukunci mace da aka rabu da ita ta hanyar hul'u za ta yi jini uku. Sai Ibn Taymiyya ya ce wannan hadisin isnadinsa yana da rauni, ba gaskiya ba ne. In ma za ka samu hadisi akan cewa Sayyiduna Ali bin Abi Talib da Sayyiduna Umar a lokacin suna halifanci, wai sun yi hukunci da cewar idan an rabu da mace ta hanyar hul'u za ta yi jini uku, to wannan labarin bai inganta ba. Don haka duk sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fahimtar su kenan, wato aiki da wannan hadisi da muka karanta, idan an rabu da mace ta hanyar hul'u jini ɗaya kawai za ta yi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, waɗannan hadisai da muka karanta suna tabbatar maka jawazul khul'i fi tuhuri wal haidi. Babu laifi a yi khul'u da mace tana jini ko tana da tsarki, ba bambanci. Alal misali, baka da ikon sake matarka alhali tana cikin haila, kamar da za mu karanta a babi na gaba, haramun ne. Haramun ne musulmi ya saki mace alhali tana cikin jinin haila ko tana cikin jinin biki. Amma khul'u fa, shi khul'u babu bambanci a tsakanin mace mai tsarki da mace da take cikin jinin haila. A kowane yanayi ana iya yin khul'u a tsakanin miji da mata.
Ya zo ta bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar na 10, shafin 265: la ba'asa bil khul'i fil haidi wat tuhuri alladhi asabaha fi. Babu laifi dan an samu khul'u a tsakanin miji da mata bayan ya tara da ita. Mutum yana iya tarawa da matarsa, bayan ya gama tarawa da ita kuma su yi khul'u. Amma idan ta sashin saki ne, haramun ne. Haramun ne ka saki matarka bayan ka tara da ita, sai ka jira ta yi haila, ta yi tsarki, sannan ka sake ta. Li'anna al-man'a min at-talaqi fil haidi min ajli ad-darar alladhi yalhaquha bi tul al-idda. Me yasa aka hana ka saki matarka alhali tana cikin idda? Saboda idda tana cikin haila, saboda iddanta zai yi tsawo. In ka saki mace tana cikin haila, to iddanta zai yi tsawo. To shi ko khul'u izalatu darar alladhi yalhaquha bi su'il ishra, zaman ne gaba ɗaya na auren bai mata ba, saboda haka take neman rabuwa da kai. Wal maqam wal muqami ma'a man takrahuhu wa tubghiduhu, ba ta son zama da mutumin da ba ta ƙaunar shi. To wannan ƙiyayyar da ke zuciyarta ya fi tsanani min tulil idda, tsananinsa ya fi wahalar da za ta samu ta wajen wato daɗewar ta idda. Fajaza daf'u a'lahuma bi adnahuma, saboda haka yasa sai Allah ya halatta ta ana iya hul'u da ita mace a kowane yanayi. Me yasa waɗannan hadisai suka nuna haka? Malamai sun yi la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta. Mace ta zo ga manzon Allah ta ce tana buƙatar rabuwa da mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yas'al an-nabiyyu al-mukhtali'a an haliha. A lokacin da mace ta zo ga annabi ta ce ni ina son in rabu da mijina, manzon Allah bai ce kina haila ko ba kiya cikin haila ba, manzon Allah bai mata tambaya ba. Kaga kenan tun da annabi bai tambaye ta ba, ya nuna cewar ana iya yin hul'u ko da mace tana cikin haila. Wannan fahimta ce da malaman fiqh gaba ɗaya sun yarda da ita. In ka dubi fiqh sunna a mujallar nabi shafin 303, fiqh sunna, malamin ya ce ya juzul khul'u fi tuhuri wal haidi, halal ne a samu khul'u a lokacin da mace ke da tsarki ko a lokacin da take cikin jinin haila. Wala ya taqayyad wuqu'uhu bi waqtin, shi khul'u ba shi da wani lokaci. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala atlaqahu wa lam yuqayyidhu bi zamanin duna zamanin. Allah da ya shar'anta khul'u a cikin Alqur'ani bai ƙayyade masa lokaci ba, haka shi ma manzon Allah bai ƙayyade ma khul'u lokaci ba. In ka dubi Suratul Baqara aya ta 229, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Idan kuna tsoron miji da mata ba za su tsaye da dokokin Allah ba, babu laifi don ita mace ta fanshi kanta. Kaga Allah bai kawo ka'ida ba, Allah maɗaukaki bai sanya ka'ida cewa sai tana cikin tsarki sannan za a yi khul'u da ita ba. Wali annar rasula atlaqa al-hukma fil khul'i. Haka nan in ka dubi hadisan manzon Allah, matar Sabitu bin Qais, manzon Allah ya halatta khul'u gare ta, bai tambayi halin da take ciki ba, shin tana haila ko ba ta cikin haila. Saboda haka malamai suka ce ba a la'akari da wai mace tana cikin haila ko tana da tsarki kafin nan za a yi khul'u. Shi khul'u ana iya yin sa a kowane lokaci, dare ko rana, mace tana da tsarki ko tana cikin haila, babu bambanci. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shafi'i, kuma Ibn Taymiyyah ya yi magana akan wannan matsala har yanzu a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafi na 287. Abu na uku shine wanda mun faɗa a cikin bayanin nan, la raj'ata fil khul'i. Akasarin malaman sunna sun ce idan ka rabu da matarka ta hanyar khul'u, to babu halin mayar da ita, babu hali ka mayar da ita, babu kome. Alqawl bir raj'ati fil khul'i yukhalifu ma alayhi aksarul ulama. Wannan ma ya taho a littafin Al-Mughni.
La yasbutu fil khul'i raja'a, kome baya tabbata ga rabuwa da aka yi ta hanyar khulu'u. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Ba hali mutum ya yi kome ga matarsa idan dai sun rabu ta hanyar khulu'u. Masaba ta al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, fahimtar Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Umar. Al-Imam Shafi'i a littafinsa Kitabul Ummi a mujallar 6 shafin 505 ya ce wa idza khala'aha, idan mutum ya yi khulu'u, da ya yi khulu'u sai ya ce na sake ki, bayan ya yi khulu'u, lam yaqa alaiha talaq, wannan sakin da ya yi a bayan khulu'u bai ma auku ba, saboda ba matar shi bace. Da zaran ta ba shi kuɗi ya karɓa a matsayin sadaki, kuma ba wai sai an je gaban alkali ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Shi da matarsa a gida su biyu, zan maida ma sadaki mu rabu, sai ce ba ni, ta kawo sadaki ta bashi, yana karɓa, aure ya kare. Saboda haka in ya ce na sake ki, al-Imam Shafi'i ya ce ba ta saku ba. Me yasa? Li'annaha laysat bi zawja, dan ba matarsa ba ce. Wala fi ma'anil azwaj bi halin bi an yakuna lahu alaiha raja'a. Saboda haka tunda ba matarsa ba ce, misali ya karɓi sadakin, da ya karɓi wannan sadaki sai ya dawo ya ce mata kafin ta gama jini ɗaya ɗin sai ya zo ya ce ya mai da ita. La raja'ata fil khul'i, babu kome ga rabuwa da aka yi ta hanyar khul'u. Wala tahillu lahu illa bi nikahin jadidin. Al-Imam Shafi'i ya ce ba ta halatta gare shi sai ta hanyar sabon aure fil. Wato a nan idan mutum ya rabu da matarsa ta hanyar khul'u za ta yi jini ɗaya, wannan shine idda. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, ita ce ta dace da hadisin da muka karanta a nan. Idan an rabu da mace ta hanyar khul'u iddanta jini ɗaya ne, to kuma ba za ta yi idda a gidan shi ba, za ta yi idda a gidansu ne. Wannan idda shi ake ce ma al-istibra'u. Za ta yi istibra'i, tabbatar da cewa mahaifanta babu jinjiri, ba a rabu alhali akwai cikinsa a tare da ita ba. Kafin ta gama jini, ta yi jini ɗaya ɗin nan, sai mijin ya dawo ya ce na mai da ke. A babu, ba shi da ikon ya ce ya mai da ita, amma yana iya zuwa shi da ita su shirya sai a sake ɗaura aure. Kafin ta gama yana iya aurenta, amma in wani ne ba shi ba, ba shi da ikon ya kulla aure da ita sai ta gama jini ɗaya. Amma in mijinta ne yana iya kulla aure da ita, ba ta gama jini ɗayan ba, ba ta gama wannan iddar ba, saboda ai iddan nashi ne. Don haka shari'a ta bambanta tsakanin mijin da kuma wani bare. Idan mijin ne yana da damar ya sake aurenta. Al-Imam Shafi'i ya ce la tahillu lahu illa bi nikahin jadidin kama kanat qabla an yankihaha. Da zaran miji ya karɓi sadaki to aure ya kare. Saboda haka ta zama kamar bare gare shi kafin ya aure ta auren farko. Wa kadhalika ya ba da misali da cewa ba hali mijin ya mata ila'i ko ya mata zihari, duk waɗannan ba su hawa kanta. Sannan sai al-Imam Shafi ya ce walau matat aw mata lam yatawarasa. Kuma da a ce za ta mutu kafin ta gama wannan iddar, ko shi ya mutu, babu gado a tsakaninsu. Da zaran an yi khul'u, to khul'u yana terminating duk wani hakki na auratayya a tsakanin miji da mata. Wannan shine abu na uku. Na huɗu, laysa lil muqtali'ati nafaqatun wala sukuna wala mut'a. Idan mutum ya rabu da mace ta hanyar khul'u, to babu ciyarwa gare shi. Da zaran an yi khul'u ba zai ciyar da wannan matar ba, sannan ba zai bata wurin zama ba, kuma ba zai mata kyauta ba. La mut'ata, domin duk wata mace in ka rabu da ita za ka yi mata kyauta, badda matar da kuka rabu ta hanyar khul'u. Wannan ma ya zo ta bayanin al-Imam Shafi'i a littafin sa Kitabul Ummi a mujallar na 5 shafi na 254. Fa kullu mutallaqatin kana zawjuha yamliku raj'ataha falaha nafaqa.
Duk matar da miji yana da damar ya sake mayar da aurenta, to ita wannan mata za a ciyar da ita. Ma kanat fi iddatiha minhu, in dai tana idda na rabuwa da shi. Wa kullu mutallaqatin kana zawjuha la yamliku raj'ataha fala nafaqata laha fi iddatiha minhu. Duk matar da miji ba shi da ikon ya mayar da ita, matar da aka rabu da mijinta ya rabu da ita kuma ba da ikon ya mayar da ita, to ita wannan matar mijin ba zai ciyar da ita ba. Sai ce ya ce fayakunu alaiha nafaqatuha illa an takuna hamila. Idan mutum ya rabu da mace ya zama tana da ciki, kaman saki na uku amma akwai ciki, to kaga nan zai ciyar da ita matuƙar tana ɗauke da wannan jinjirin, zai ciyar da ita saboda wannan juna da take da shi. To amma idan ba wai akwai ciki ba ne, idan saki na uku ne, kaga kenan ba zai ciyar da wannan matar ba. To haka nan idan mutum ya rabu da mata ta hanyar hul'u, nan ma ba zai ciyar da ita ba. Wannan fatawa ce da aka samu tun daga tabi'ai kamar Al-Hasan al-Basri yana cewa laisa lil mukhtali'ati wala al mutallaqati salatan sukna wala nafaqa. Al-Hasan al-Basri ya ce idan aka rabu da mace ta hanyar khul'u da matar da aka sake ta saki ya kai uku, to ba su da mazauni, ba za a ba su mazauni ba, sannan kuma ba za a ciyar da su ba. Hakanan al-Imamu Sha'bi, al-Imamu Sha'bi shi ma tabi'i ne, ƙaramin tabi'i, sunansa Amir bin Sharahil. Ammar tambaya su'ila anil muhtali'a laha nafaqa, idan mutum ya rabu da matarsa ta hanyar hul'u, shin zai ciyar da ita? Sai al-Imamu Sha'bi ya ce kaifa yunfiqu alaiha wa huwa ya'khudhu minha, kai da ka karɓi sadakinka a wurinta, ta yaya kuma za ka ciyar da ita? Wanda shine bayanin al-Imamu Sha'bi. Don haka likulli mutallaqa mata'un illa al-muhtali'a, duk wata mace da aka sake ta za a ba ta kyauta, amma banda mace da aka rabu da ita ta hanyar hul'u. Duk matar da aka sake ta za a ciyar da ita inda sakin bai kai uku ba, amma banda matar da aka rabu da ita ta hanyar hul'u. Don haka idan an yi hul'u, babu wurin zama da za a ba mu ita wannan mata, babu ciyarwa, kuma babu wata kyautar da za a yi mata kamar yadda ake yin kyauta ga mata idan an rabu da su. Wannan ya zo a cikin kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, ya kawo fatawar tabi'ai bi asanida sahiha, wanda yana mujallar na 4 shafi na 91. Haka nan in ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, mujallar 33 shafi na 359, da littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. So ana la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta, domin inda a ce za a ciyar da ita da manzon Allah ya yi bayani. Tunda annabi bai yi bayani ba, kaga ya gwada cewa ita mace idan an rabu da ita ta hanyar khulu'u babu komai, ba za a mayar da ita ba, sannan kuma babu wurin zama da za a bata, babu ciyarwar da za a yi mata, kuma babu wata kyauta da za a mata. Saboda haka da zarar an yi khulu'u, matar za ta bar gidan, za ta koma gidan iyayenta. Mijin yana da damar ya sake aurenta, amma ba shi da damar ya ce ya mayar da ita, ba to ba zai yi komai ba. Sai mu je hadisi na gaba. Wa fi riwayati Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Har yanzu dai labarin ita wannan mata, matar Sabit bin Qais. Amma wancan hadisi na sama riwayar waye? Riwayar Abdullah bin Abbas. Hadisi na farko riwayar Abdullah bin Abbas, hadisi na biyu riwayar Abdullah bin Abbas. Wannan riwayar fa ba ta Abdullah bin Abbas ba ce. Ya ce riwayar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, shine Amr bin Shu'aib, Amru ya ruwaito daga babansa shine Shu'aibu, shi kuma Shu'aibu ya karbo daga kakansa shine Muhammad bin Abdullah, wanda shine jaddihi kakansa din, wato shine Muhammad bin Abdullah bin Amrin radiyallahu anhum, Allah ya kara yarda gare su. Abdullah bin Amrin shi ma sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Amrin Ya ba da labarin Sabitu bin Qaisin wanda ya rabu da matarsa ta hanyar hul'u a zamanin manzon Allah. Shine ya ce inda Ibn Majah, hadisin yana Sunan Ibn Majah, babul muhtali'a ta'khudhu ma a'taha, Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullah bin Amr. Yaya hadisin ya zo? Anna Sabit ibn Qais, Sabit bin Qais ɗin nan kana damiman, ya kasance mummuna. Wannan ita ce riwayar Abdullah bin Amr. Sabitu bin Qais ya kasance mummuna ne, yana da munin halitta, amma sahabin manzon Allah ne. Wa anna imra'atahu, matarsa, qalat, sai ta ce, laula makhafatullah, in ba dan tsoron Allah ba, iza dakhala alayya, idan ya shigo wajena, labasaqtu fi wajhihi, da sai na yi kaki na tofa ma fuskar shi, saboda tsananin ƙiyayya da take wa mijinta. In ka dubi littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, juz'i na farko, shafin 128, kalma ta labasaktu, ko ta riwayoyin hadisin zaka ga wata riwaya ta zo da sadun, wata riwaya za ta zo da sinun. To kalma ta labasaktu, Ibn al-Asir ya ce wato bambancin harshe ne, akwai bambancin harshe na Larabci a tsakanin ƙabilun Larabawa. Saboda haka kaki yana da kalmomi guda uku ta yadda Larabawa suke kiransa. Akan ce bazaka, bazaka, ba'un zayun sai kafun. Akan ce basaka, ba'un da sadun da kafun. Sannan kuma akan ce basaka, ba'un da sinun da kafun. Ko a ce albuzaku ko albusaku ko albusaq, wanda duka kalmomi guda uku nan ma'anar su kaki. Don haka in ka dubi hadisin zaka ga ya taho da riwayoyi, wata riwayar zaka ga an sa sinun, wata riwayar za a sa sadun. Yanda hadisin ya zo tamamuhu inda Ibn Majah, yanda hadisin ya zo a Sunan Ibn Majah, domin Ibn Hajar bai kawo shi gaba ɗaya ba. Hadisin yanda ya taho, hadisin Abdullah bin Amrin, kanat Habibatu bintu Sahalin, Habiba bintu Sahalin ta kasance tahta Thabit bin Qais bin Shammas, tana auren Sabit bin Qais bin Shammasin, fakarihathu, sai ta kyamace shi. Matarsa ne, daga baya sai zama tana kyamar mijin, wato sai ta ƙi shi. Wa kana rajulan damiman, kuma ya kasance mutum ne mai munin halitta. Wannan shine hadisin al-Imam Ibn Majah. Kaga kenan Ibn Hajar ya kawo hadisin na riwaya ce bil ma'ana, bai kawo nassin hadisin ba. Faqalat, sai ta zo ga Annabi Muhammad. Da ta zo ga manzon Allah sai ta ce, ya Rasulallah, wallahi na rantse da Allah, laula makhafatullah, in ba don tsoron Allah ba, idza dakhala alayya basaqtu fi wajhihi, idan ya shigo gare ni sai na yafa markaki saboda ba ni son shi. Faqala Rasulullah, to sai manzon Allah shi bai kula da wannan maganar tata ba, manzon Allah sai ya ce mata, ataruddina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da gonar da ya baki? Qalat na'am, tace ƙwarai kuwa. Faraddat alaihi hadiqatahu, sai ta mayar masa da gonar shi. Fa farraqa bainahuma Rasulullah, sai manzon Allah ya raba tsakaninsu. Wannan shine hadisin Abdullah bin Amrin, yana Sunan Ibn Majah, amma hadisin yana da rauni. Hadisin yana da rauni, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2037. Mu je hadisi na ƙarshe. Ya ce wali Ahmad, a riwaya ta al'imamu Ahmad, riwayar al'imam Ahmad, min hadisi Sahal bin Abi Hathma, ta hadisin Sahal bin Abi Hathma, kaga an samu wani sahabi kuma har yanzu wanda shi ma ya ba da labari. Ya ce wa kana zalika awwala khul'in fil Islam, wannan ya kasance shine khul'u na farko da aka yi a tarihin musulunci.
Shi ma wannan hadisin ya datso shi ne, bai kawo shi gaba ɗaya ba. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad, an Sahal bin Abi Hathma ya ce kanat Habibatu bin ibnatu Sahlin, Habiba bintu Sahlin ta kasance tahta Thabit bin Qais bin Shammas, tana auren Sabit bin Qais, fa karihathu, sai zama ba ta son shi. Wa kana rajulan damiman, ya kasance mutum ne mai mummuna. Faja'at, sai ta zo, faƙala, sai ta ce ya Rasulallah, inni la arahu, wallahi ba ni son ganinsa, falaula makhafatullah, in ba don tsoron Allah ba, labazaktu. Kaga wannan kalmar ta zo maimakon labasaktu yanda ya taho ta hadisin Abdullahi bin Amr, labazaktu min albuzaqi, ta ce labazaktu fi wajhihi, da na yi markaki, wato na tofa markaki a fuskar shi. Sai faƙala da annabi, sai annabi ya ce masa, ya ce mata aturuddina alaihi hadiqatahu allati asdaqaki, zaki mayar masa da gonar da ya baki a matsayin sadaki? Qalat na'am, ta ce ƙwarai kuwa. Faraddat alaihi hadiqatahu, sai ta mayar masa da gonar shi. Wa farraqa bainahuma, kuma sai annabi ya raba tsakaninsu. Shine sai ya ce fakana zalika awwala khul'in kana fil islam, sai ya kasance wannan shine khul'u na farko da ya tabbata a tarihin musulunci. Kuma wannan na Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq a mujallar 6 shafin 483, hadisin Ma'mar bin Rashidin al-Azdi, shi kuma yana ba da labari, hadisi ne mursal, ya ce balagani annaha qalat lin nabiyyi, lokacin da ta zo gaban manzon Allah, ita wannan matar sai ta ce fiya minal jamali ma tara, ta ce ma annabi ya Rasulallah, ka dubi irin kyan da nake da shi, take gaya manzon Allah, ka dubi irin kyan da nake da shi, wa Sabitun rajulun damimun, shi kuma mijina Sabitu mutum ne mummuna. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya alƙalanci. Manzon Allah baya tunzura dan an faɗi magana mara kyau a gabansa. Ta faɗi magana mara kyau, amma duk da haka manzon Allah bai tanka mata ba, illa kawai ya tambaye ta, za ki iya mayar masa da sadakin da ya baki? To sannan akwai riwaya da ta zo kamar yadda muka karanta a wancan darasi, Sabitu ɗin nan ya daki matarsa ne wanda har ya kai ga karya hannunta, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo ta bayanin sa a littafin Ilamul Muwaqqi'in, hadisin yana Sunan Abi Dawud. To sannan akwai riwaya ta al-Imam Tabari. Al-Imam Tabari in ka dubi tafsirin Suratul Baqara aya ta 229 ya kawo hadisi na 4807. Al-Imam Tabari hadisin Ikrima maula Ibn Abbas, an tambayi Ikrima hal kana lil khul'i aslun, shin khul'u yana da asali? Sai ya ce kana Ibnu Abbas ne ya kul, khul'un farko da ya kasance a tarihin musulunci fi ukhti Abdullahi bin Ubay, ya tabbata ne game da yar uwar Abdullahi bin Ubay bin Salul, ita ce Jamila. Saboda matan da muka yi magana a kansu mata kashi biyu ne, akwai Jamila bintu Abdullahi bin Ubay, sannan kuma ita wannan mata da muke karanta hadisinta. Ikrima ya ce Abdullahi bin Abbas shi yana cewa mace na farko da aka yi hul'u, aka samu hul'u a tsakaninta da mijinta a zamanin manzon Allah, ita ce Jamila bintu Abdullahi bin Ubay. Amma Ma'amar bin Rashid yanda ya rawaito hadisi da aka samu, koko hadisi da muka karanta a nan riwaya ta ƙarshe, hadisin Sahal bin Abi Hathma, kaga shi kuma yana cewa kana zalika awwala khul'in fil islam, yana nuna cewar ba Jamila bace ainihin khul'u da aka fara samu a tarihin musulunci. Abdullahi bin Abbas ya ce innaha atat Rasulallah, Jamila ta zo ga annabi Muhammad, faƙala sai ta ce ya Rasulallah, la yajma'u ra'asi wa ra'sahu shay'un abadan, Babu wani abin da zai sake haɗa kaina da namijina har abada, take gaya manzon Allah. Babu abin da zai sake haɗa kaina da namijina, tana nufin ba za ta sake kwanciya da wannan mijin nata ba. Sai ta gaya ma annabi me ya musabbabin ƙiyayyar da ya auku a tsakaninsu, da take cewa ita kyakkyawa ce shi kuma mummuna. To ya aka yi aka ƙulla auren har kuka zauna biki sani ba? Shine sai ta gaya wa manzon Allah labari. Wannan riwaya ta al-Imam Tabari kenan, wanda ya zo a cikin littafin tafsirinsa. Ta ce inni rafa'atu janibal khiba'i, wato ana tafiya aka yi sansani, an kafa tanti, ita tana ciki. Fara'aituhu aqbala fi idda, sai ta ɗaga gefen tantin sai ta hangi mijinta yana zuwa da wasu mutane. Ta ɗaga gefen tantin sai ta hangi mijinta yana zuwa da wasu mutane. Ta ce fa'iza huwa ashadduhum sawadan, sai na ga a cikin mutanen mijina ya fi su baƙi, baƙi ƙirin ne. Wa aksaruhum qama, kuma duk cikin mutanen mijina ya fi su gajarta. Wa aqbahuhum wajhan, kuma duk cikin mutanen mijina ya fi su munin fuska. Take gaya wa manzon Allah, kuma mijin yana gudun. Wato tana gaya wa annabi ga dalilin da yasa ba ta son shi a yanzu. Wato kenan da ba ta san akwai maza da suka fi shi kyau ba, amma yanzu ta ga waɗanda sun fi su kyau. Kaga sharrin mace ta ringa ganin mutane. Don haka za ka ga wani, shi yasa za ka samu wani ma shi yake zuga matan ta yi hulu, idan an gama sai ya aure ta. Allah ka tsare mu. Sai mijin ya ce ya Rasulallah, bayan ta gama faɗa, ta faɗi wannan magana a gaban mijin, suna gaban manzon Allah. Sai mijin ya ce ya Rasulallah, inni a ataituha afdala mali, sadakin matan nan yana da yawa, saboda dukiyata, dukiyar da tafi tsada ita na ɗauka na bata a matsayin sadaki. Hadika, manzon Allah ya ce gona. Mijin yake gaya manzon Allah ya ce gona musamman na bata a matsayin sadaki. Shine sai ya ce fa in raddat alayya hadiqati, in za ta iya maida min gona ta, na rabu da ita. Sai manzon Allah ya ce mata kuli ne, to me zaki ce? Kaga annabi yana alƙalanci tsakaninsu. Qalat na'am, ta ce ƙwarai kuwa zan mayar mar da sadakinsa, wa in sha'a zittuhu, in ma yana so zan ƙara, in ji ita wannan matar. Kala ya ce fa farraqa bainahuma, sai manzon Allah ya raba tsakaninsu. Kaga matan ba ta son mijin sam sam. Wannan ya zo cikin Fathul Bari mujallal 9 shafin 306, yana Sharhu Zarqani mujallal na 3 shafin 278. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a Sunan al-Kubra, babul wajhi alladhi tahillu bihi al-fidya, a mujallal na 7 shafi na 14, hadisin Ata'u bin Abi Rabah ya ce atat imra'atun nabiyya, wata mace ta zo ga annabi, faqala sai ta ce inni abgabu zauji ya Rasulallah, na kyamaci mijina. Ta gaya wa annabi ta ce ya Rasulallah, ba na son mijina, wa uhibbu firaqahu, ni ina son rabuwa da mijina. Faƙala sai manzon Allah ya ce ataruddina hadiqatahu, shin zaki mayar masa da gonarsa allati asdaqaki, wanda ya baki a matsayin sadaki? Wa kana asdaqaha hadiqa, dama gona ce aka bayar a matsayin sadaki. Faqala na'am, sai ta ce zan mayar, wa ziyadatun, kuma zan masa ƙari. Faqala nabi, sai manzon Allah ya ce amma ziyadatun min maliki fala. Manzon Allah ya ce amma ki ƙara wani abu daga dukiyarki, wannan a'a. Walakin alhadiqa, abinda muke buƙata gona ita kadai, ba ma son ƙari. Qalat na'am, tace ƙwarai ko ya Rasulullah, zan mai da gona. Faqada bi zalika annabi, sai annabi ya hukunta ala rajuli, ga wannan mutumin. Mutumin a wannan riwayar a lokacin da annabi ya yi hukuncin ma baya gurin. Fa ukhbira bi qada'in nabi, sai aka bashi labarin hukuncin da annabi yayi. Fa qala, sai ya ce qad qabiltu qada'a rasulillah, na karɓe hukuncin manzon Allah. Hadisin yana Sunanu Dara Qutni, kuma isnadin hadisin yana da kyau kamar yadda ya zo a littafin al-Imam Zahabi.
Tanqihu Tahqiq yana mujallal na 2 shafin 200. Kuma akwai riwaya ta Ata bin Abi Rabah, manzon Allah yana cewa la ya'khudhu min al-muqtali'a aksara mimma a'taha. Amma wannan hadisi yana da rauni. Kada mutum ya karɓi fiye da abin da ya ba wa matarsa a matsayin sadaki idan za a yi kulwa tsakaninsa da ita. Kada ka karɓi fiye da abin da ka bata a matsayin sadaki. Wannan yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Hafiz Abdul Razzaq, wala isnad lahu. Bayaninsa ya zo a cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2088. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo wancan hadisi na ƙarshe ƙarƙashin bayanin hadisin, ko da yake bai fito da shi a fili a nan ba, yana mana ishara da idan aka zo yin khul'u, wanda shine bayani na ƙarshe, bayani na biyar. Idan za a yi khul'u a tsakanin miji da mata, shin za kana da damar ka karɓi fiye da sadakinka? Kana da damar ka karɓa fiye da sadakin da ka ba wannan mata? Yanzu kaga ga hadisi na muka karanta a lokacin da manzon Allah ya tambayi ta wannan matar, ataruddina hadiqatahu allati asdaqaki, zaki mayar masa da gona da ya baki a matsayin sadaki? Tace na'am wa ziyada, zan mar ƙari. Sai manzon Allah ya ce amma ziyadatun min maliki fala, ki yi ƙari? Manzon Allah ya ce a'a, walakin alhadiqa, gona kaɗai muke buƙata. Don haka a nan malamai sun kasu biyu nan ma har yanzu. Akwai malamai da suke ganin babu laifi miji ya nemi matar ta bashi dukiya mai yawa wanda ya fi ƙarfin sadakin shi. Akwai malaman da suke ganin ba daidai ba ne. Kashi biyu ne. Babu shakka kuma an samu wannan tun daga kan sahabban Annabi Muhammad, tun zamanin Sayyidina Umar. Akwai fatawar sahabbai daban-daban. Babu laifi idan mutum ya karɓi dukiyar da ta fi ƙarfin sadakinsa idan an zo za a yi hul'u. Amma zahiri abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana, abin da hadisin manzon Allah ya mana ishara da shi, kar ka karɓi fiye da sadakinka. Idan za a yi hul'u, sadakin da ka bayar shine za a mayar maka. Wannan ya taho a littafin Bada'i'us Sana'i, yana bukatan sharhi mai tsawo, sai dai kuma babu lokaci. Domin malamai kashi biyu da suka yi magana akan wannan matsala ta dukiyar da ake karɓa idan za a yi hul'u, kowane malami yana da hujjoji da yake riƙe da shi, yake riƙe da su. Amma hujja da tafi inganci shine cewa kada ka karɓi fiye da abin da ka bayar a matsayin sadaki. Kar ka karɓi fiye da abin da ka bayar a matsayin sadaki. Za ka gani a littafin Almugni a mujallar na 7 shafi na 247. Haka nan kuma a littafin Al-Imam Kasani, a littafin Al-Imam Kasani wanda ya yi bayani mai tsawo da hujjoji, shine Bada'i'us Sana'i a mujallar na 3 shafi na 130. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.